Da yake yanke hukuncin, alƙalin babbar kotun mai shari'a Sanusi Ado Ma'aji ya ce masu gabatar da ƙara sun gabatar da hujjoji na yankan shakku a gaban kotun da ke tabbatar da cewa mutumin da ake zargin shi ya aikata laifin, kuma bayanan wanda ake tuhumar akwai kwan gaba kwan baya da cin karo da juna. Kotun ta ce bisa wannan da sauran hujjoji ta sami Mr. Frank Gain Kongoron da laifin kashe Ummu Kulsum Sani Buhari. Lauya mai gabatar da ƙara kuma kwamishinan shari'a na jihar Kano, Barista Haruna Isa Dederi, ya yi ƙarin haske.
Alƙalin kotun nan ya zauna ya kuma karanta hukuncinsa game da wannan shari'a, kuma a cikin hukuncin nan nasa ya sami Mr. Frank da aikata laifin kisa, kuma don haka kamar abin da doka ta tanada ya zartar masa da hukunci na kisa ta hanyar rataya har sai ya rasa, har sai ya daina motsi.
Waɗanne irin hujjoji shi alƙali ya dogara da su da ya yanke wani hukunci?
Da yawa, domin ka san duk tuhumar da ake yi to tana tabbata ne kawai idan waɗansu dalilai sun tabbata. Misali, wannan da yake tuhuma ce ta kisan kai, to akwai sharuɗa waɗanda doka ta gindaya waɗanda dole sai sun wato kammalu, sai sun tabbatu sannan ake wato yin hukunci irin wannan. A misali, dole ne sai an tabbatar da cewa wanda aka kashe din hakikanin gaskiya an kashe shi. Na biyu, sai an tabbatar da cewa ga ta hanyar da aka ba aka kashe shi. Kaga kamar akan wannan shari'ar wuka aka yi amfani da ita, shi Frank ya yi amfani da ita. To alhamdulillahi, a wannan shari'ar duk sharaɗin da ake so ya tabbata to ya tabbata, shi yasa alƙali ya yanke hukunci irin wannan.
Cikin hukuncin babbar kotun har da shawartar gwamnan Kano ya duba yanayin yi wa Mr. Frank afuwa. Barista Muhammad Dan Azumi shine lauyan Mr. Frank, ya ce su suka nemi afuwar a cikin bayanan da suka miƙa wa kotu.
Mun nema kuma ya yadda ya faɗa, ya rubuta cikin judgment ɗinsa.
To yanzu wani hali zai ku ake ciki? Za ku ɗauka ƙara ne ko ku za ku jira abin da gwamna zai ce?
Ya danganta, shawararsa ce man Zahraddeen. Idan ya ce za a ɗaukaka ƙara, za a ɗaukaka ƙara, in kuma jira zai jira. To amma dai from all indication bai gamsu da hukuncin kotu ba gaskiya.
Wato daga dukkan alamu.
Eh, bai gamsu da hukuncin kotu ba saboda tunaninsa abubuwa da yawa da ya faɗa kotu ba ta duba su ba.
Kamar menene misali za ka buga da shi wanda kake ga kotu bata la'akari da shi ba?
Kotu ba ta yi la'akari da bayanin a kotu ba. Bayanin da ya faɗa bayan ya rantsuwa zai faɗi gaskiya a kotu, kotu ba ta yi la'akari da wannan ba, amma kotu ta ce ta karɓi bayanin da ya a gaban 'yan sanda. Yawa, bayanin da ya a gaban 'yan sanda kuma bai mutu ya kashe ta ba, amma dai abin da ya faɗa shine ita ta yi attacking ɗinsa, kuma ya yi niyyar fita daga wannan gida, ya kama hanya zai fita ya ɗauki karansa, wanda shaidu ma abin da suka tabbatar kenan. To kaga idan kotu ta ɗauki bayanin sa cewa ya kashe ta, to ai ba za a zaɓi wani abu a tsaki a ki ɗaukar wani abu ba. Sai kuma kotu ta yi bayanin cewa ya kamata a ce ya gudu. To kaga kotu ba da hasashe, kotu da hujja take amfani. In ya kamata a ce ya gudu, shaidun da kansa sun ce an kulle gida, shi ma ya ce an kulle gida. Kotu ta ɗauki statement ɗin da ya ce an kulle gida an hana ni fita. To kaga kuma an ce gudu ya fita, ya fita ta ina?
Barista Ɗan Azumi ya ƙara da cewa kotu ta yi ƙoƙari wajen yanke hukuncin iya fahimtar ta. Na tambaye shi ko ya samu dama sun yi magana da Mr. Frank bayan zaman kotun na yau?
Eh, gaskiya na yi magana da shi amma takaitacciya ce.
Yayi akwai maganar ɗaukar ƙarar a cikin maganganun?
Ya ce zai je nazari akan abin da aka yi masa. Ya duba yiwuwar kuma me zai yi nan gaba. To ka gani.
Mr. Frank dai yana da kusan wata 3 nan gaba ne ya ɗaukaka ƙara, ko da yake bayanai na cewa bisa doka sai an ƙure duk wani matakin shari'a kafin a kai ga yanke masa hukuncin kisan kan ta hanyar rataya, kasancewar batu ne na zargin aikata kisan kai. Rahotanni na cewa a cikin watan Satumbar 2022 ne aka yi zargin Mr. Frank ɗan ƙasar China da kutsa kai gidan su Ummita a unguwar Jambulo cikin ƙaramar hukumar Gwale a jihar Kano, inda ya daɓa mata wuƙa, al'amarin da ya sanadin mutuwarta.